Musuluncin Ahlus Sunna daban, musuluncin waɗannan 'yan ɗariƙun daban. Sannan fa hatta haɗin kai inda gaske ne, a fara yin shi a tsakaninsu mana, tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan haƙiƙa da 'yan faira. Har kullum 'yan Tijjaniya cewa suke 'yan haƙiƙa ba nasu ba ne, cewa suke 'yan faira ba nasu ba ne. In duniya da gaskiya, ka fara haɗa kan waɗannan mana, masu da'awar shehunansu alloli ne, masu da'awar su ma Allah ne. Shehu ɗan anti a cikin ku yake cewa yake shi Allah ne, yana da yara bauta masa suke yi. Akwai ire-iren su, mun zagaya a ƙauyuka, ga sunan ko sallah ba sa yi, alloli ake kiransu. Ku fara yaƙansu, ku fara haɗa kai da su mana inda gaske ne. Ga 'yan haƙiƙa nan za su yi zina, za su sha giya, za su yi abubuwa na daban. Sun ce wannan a zahiri ne muke gani haramun, amma a batsini, a haƙiƙa ba haramun ba ne. Ka fara neman haɗin kansu mana, ku fara gyara matsalolin da ke cikin ku. Sannan fa mun daɗe muna jin Shehu Ɗahiru Bauchi yana cewa ma idan ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, haramun ne ka ziyarci wani waliyi da ba wani shehi wanda ba ɗariƙar ka yake ba. In yana Ƙadiriya ko wata ɗariƙa, haramun ne ka ziyarce shi. To ku da ba akwai haramcin in kana Tijjaniya ka ziyarci shehun Ƙadiriya, to kuma ina ka ga damar ziyartar shehunan Ahlus Sunna har ka nemi haɗin kansu, in ba warware ɗariƙa ka kake so ka yi ba? Mun sha ji in ya ba da ɗariƙa yana wannan bayanin, zai ce daga cikin sharuɗan karɓar Tijjaniya ba a ziyartar wani waliyi wanda ba waliyin Tijjaniya ba. To haka waɗannan matsalolin su ya kamata a zo a fara gyarawa, a fara neman haɗin kai, mu ga Tijjaniya da Ƙadiriya sun bar bambance bambance sun zama abu guda ɗaya tukuna. To sannan sai a zo a haɗu akan alkitabu wa sunna, to sai a zama abu ɗaya. Amma in ba haka ba, to mu ba mu tare da wannan haɗin kai. Wata shafa haka kaɗan, a yi haƙuri. Idan mun lura za mu ga a profeso yana ɗan zagayawa, ana ƙoƙarin wani haɗin kai, yana zagayawa yana tattaunawa da malaman Ahlus Sunna da kuma malamai hatta na Ƙadiriya da kuma malamai na su 'yan bida'a ɗin, 'yan Tijjaniya. Ana ƙoƙarin a yi haɗin kai domin a samu matsaya ɗaya ko kuma a samu wata dunƙulalliyar al'umma da yawu ɗaya wadda za ta riƙa magana da yawun musulmi. To daga cikin abubuwan da suke yaɗawa idan sun tafi shine suna son kowane ɓangare wai a daina sukar juna kuma a daina kafirta juna, ya zama an haɗu a tsakiya. Wai ko da ka karanta wani abu na kafirci a littafin wani ko a aƙidar wani, kar ka ce shi ɗin kafiri ne. Ba laifi ka iya karanta ka ce wannan abin kafirci ne, amma kar ka ce shi mai yin kafirci kafiri ne. Ina cikin bayanan da ya yi a nan hedikwatar Izala da ya zo, ya yi irinsu a gidajen Ƙadiriya da ya je, ya yi irinsu a gaban Dr. Ahmad Abubakar Gumi, sannan ya yi irinsu a gidan Sheikh Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Abdul Wahab a jihar Kano. Abin da muke so mu ce da tsokacin da nake so na yi a daidai wannan gabar, a ga waɗanda suke ganin kamar matsalar mai sauƙi ce, matsalar ba ta da sauƙi ƙwaran gasken gaske. A ƙa'ida ta musulunci, a ƙa'ida ta sunna, babu wani haɗin kai tsakanin ahlus sunna da ɗan bida'a. Babu wani dalilin za su haɗa kai, kuma babu abin da zai haɗa su. Kamar yadda ka san hannun dama daban, na hagu daban, ɗan jumma daban, ɗan jummai daban. Wato tazarar da ke tsakanin ahalus sunna da ɗan bida'a kamar tazara ce da ke tsakanin sama da ƙasa. Kuma wanda ya ƙoƙarin haɗa ta kawai ba komai ba ne face ya zo da munafunci ne, dan abu biyu ne daban yake so ya haɗe su wanda ba za su haɗu ba. Yanzu idan mu ce muna son a zo a haɗe a daina bayanin kafirci, ai an ruguza addinin musulunci kenan. Da haka asali addinin musulunci ya san da wannan saɓanin. Duk haɗewar kuma da za a yi, mutane su fahimci wannan. Kuma ahlus sunna ku yi hattara, ku ankara. Duk haɗewar da za a yi, in dai ba za a zo a haɗe akan wannan sunnar ta manzon Allah ba, to haɗewar banza ce, kuma yaudarar addini ne, kuma yaudarar musulunci ne. Annabi da ya yi ishara a hadisin Irbad bin Sariya ya ce: "Man ya ish minkum", wanda ya samu tsawon rayuwa daga cikin ku, fasayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Kaga annabi ya san za a samu wa saɓani. Annabi ya san za a yi Izala, za a yi ɗariƙa, za a yi Shi'a, za a yi Tijjaniya, za a yi Ƙadiriya. Amma annabi sai ya ba da shawara, sai ya ce: "Fa alaikum bi sunnati." Idan an yi wannan saɓanin, wannan ya riƙe aƙidarsa, wannan ya ɗau wata ƙungiya, wannan ya ɗau wata ɗariƙa, wannan ya ɗau wani layi, sai manzon Allah ya ce: "Fa alaikum bi sunnati", ku yi riko da sunna ta.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar kalifofi na shiryayyu. Sai ce addu alaiha bin nawajiz. Kaga ashe menene maganin saɓani? Riko da sunna. Da haka in makari yana so a yi haɗin kai a bar saɓani, to a dawo ma abin da manzon Allah ya faɗa, shine riko da wa? Shine riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne a ainihin dawo kan sunna. Don haka da ahlus sunnan da su shiga cikin wannan group da shi, ya zama wajibi duk mu sani cewa babu wani abu da zai dunkule wannan al'ummar guri guda in dai ba dawowa za a yi kan sunnar Manzon Allah ba. In ko ba dawowa za a yi kan sunnar Manzon Allah ba, sunan wannan haɗin kan ƙarya ne. Sannan yanzu maganganun shi, ya taɓa yin magana wanda ya taɓa cewa duk wanda wato ainihin baya maulidi ba musulmi ba ne. Ya taɓa fitowa ya faɗi wannan maganar, ya ce duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba musulmi ba ne. Kaga kafiri ne kenan. In
Sallallahu alaihi wasallam, duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Ina yawan faɗin wannan domin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mujarradin murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kayi murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin zuciyanka, kayi maulidi. Shi kuma yaya ka aiwatar da murnan shine ake samun bambanci. To hanyar ranar 12 ga wata a ciyar da abinci ai kaza, wannan fahimtan wasu ne. In ka ce baka yadda da wannan hanyar ba, ijtihadin.
Aka ce wanda baya kaza ba musulmi ba ne, me ma'anarsa kenan? Ma'anarsa kafiri. To shi wannan kalmar da ya taɓa yi a baya, ya tuba daga gare ta ne yanzu yake so a haɗe a daina kafirta musulmi? Da ya ce wanda baya maulidi ba musulmi ba, da suwa yake? Da mu yake, da ahlus sunna yake. Wannan kalmar ya kafirta dukkan wani ahlus sunna ne, da Izala A da B da waɗanda suke da awar salafiya, tunda duk ba sa yin maulidi. Ya kuma ce wanda duk baya maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kaga kenan duk wannan ɓangarorin yana kallon su a matsayin arna kafirai. To wannan maganar ya tuba ne a kanta da yake so a haɗe, ko wani munafunci ne na daban, ko wata kwangila ce aka ɗauko? Ya kamata a fito a yi mutane wannan bayanin. Shi ina matsayar wannan kalmar da ka faɗa? Tunda mu dai ba ma maulidi, kuma ba za mu yi ba, kuma ba mu yarda addini ba ne, don ba mu gani a Ƙur'ani ba, ba mu gani akan hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan littafan musulunci da muke karantawa, da na hadisi da na fiqhu da na wane ne, waɗanda musulunci ya dogara da su muke bautawa Allah da su, ba mu da babin maulidi a ciki. Wannan yasa ba ma yi, babu inda a ce a yi. Kuma ka ce wanda duk bai yi ba ba musulmi ba ne, kafiri ne, arne ne. To wannan maganar ina matsayarta? Ko ka janye da ita ne saboda kana neman wani matsayi ko mukami ko ɗaukakar duniya? Daga cikin irin maganganun da mu faɗa, haka yake faɗa kai tsaye, ya ce Annabi ya ce da shi ko ya tambayi Annabi. Haka wata ran ya faɗa shi Shehu Tijjani, ita ma maganar ta zo a wato ainihin Jawahirul Ma'anin, wato ainihin ababi na farko, mujalladi na farko, shafi na 30 zuwa 31, a fasali na farko a cikin littafin. Ya ce annahu sa'alan nabiya, wai shi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an nasbihi, game da nasabarsa. Shi Shehu Tijjani ya tambayi manzon Allah wai ya tsatsansa, ya nasabar shi take, wa hal huwa min al anbiya'i wal auladi wa min al ali wal ahfad. Ya tambayi manzon Allah shi yana daga cikin annabawa ne da ko ƴaƴansu? Fa ajabahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya amsa masa bi qaulihi, da cewa anta waladi, wai kai ɗana ne. Annabi ya ce anta waladi haqqan, kai ɗana ne na haƙiƙa. Anta waladi haqqan, kai ɗana ne na haƙiƙa. Anta waladi haqqan. Karraraha sallallahu alaihi wasallam salasan, sai da Annabi ya maimaita su uku yana cewa kai ɗana ne na haƙiƙa, kai ɗana ne na haƙiƙa, kai ɗana ne. Idan ka ji wani ɗan Tijjaniya ko ɗan ɗariƙa ya ce maka Tijjani jikan manzon Allah ne, to yana ma nufin Annabi, abin da yake nufi wa Annabi ne da kansa ya gaya wa Tijjani wannan maganar, anta waladi haqqan, anta waladi, sai da ya faɗa mai so uku. Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce da shi nasbuka ila al-Hasan bin Ali sahih, wato dangantakarka Daga Aliyu, daga Hassan ɗan Aliyu ne, kuma ta inganta. Haka ya faɗi wannan maganar. Waƙa ya ƙazatan lama naman, kuma wannan ya auku ne wato a aikace, a zahiri, ya ƙazatan, a fili, lama naman, ba a mafarki ba. Wai sun yi wannan maganar ne baki da baki, yana kallon manzon Allah, manzon Allah yana kallon sa, ba a mafarki ba. Ya ce da annabi, ya ce da shi, "Kai ɗana ne, kai ɗana ne, kai ɗana ne na hakika," har sau uku. Yanzu mu ya za a mere da wannan maganar? Kuma ya za a mu haɗe da mai wannan maganar? Akwai haɗewa? Ka mu a gurin mu wannan makaryaci ne, wanda ya yarda da wannan ma makaryaci ne, kuma ya yi wa Allah ƙarya, ya wa manzon Allah ƙarya. Kuma wanda ya yi wa manzon Allah ƙarya, annabi ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tattali wutan zamansa a gidan wutar jahannama. Har yau daga cikin gaba da zan karanta har yau a cikin waɗannan littattafai nasu, shi Ahmad Tijjani ya taɓa faɗa cewa wa innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Yace falala hannun Allah take, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Wa aqulu lakum, sai ya ce da mutanansa, sahabbansa, inna maqamana, muqamina, matsayina, inda Allah, a gurin Allah, fil akhirah, a lahira, la yasiluhu ahadun min al awliya'i wa la yuqaribuhu. Wai babu wani mutum daga cikin annabawa, ba wani mutum daga cikin waliyan Allah da yake iya kaiwa wannan mukamin na Shehu Tijjani a lahira, wala yuqaribuhu, ko ma ya kusance shi, wala man sahura wala man kabura, cikin manyan waliyai ko ƙanana. Wa anna jami'al awliya, dukkan waliyai, min asali sahaba, ya ce tun daga zamanin sahabbai, ila nafhi fi suri, har zuwa a hura ƙaho, laysa fihim, babu wanda a cikin su mai yasilu maqamana, wanda zai kai muqamin Shehu Tijjani. Wannan magana ƙarya ce ko gaskiya ce? Wai babu wani mutumin kirki waliyi tun daga zamanin sahabbai har zuwa a hura ƙaho wanda darajarsa, muƙaminsa ya kai muƙamin Shehu Tijjani. Yace har sahabbai fa. Da haka duk ɗan Tijjaniya a gurinsa fa Shehu Tijjani yana gaba da Abubakar, Shehu Tijjani yana gaba da Abu Umar, Shehu Tijjani yana gaba da Usmanu, yana gaba da Aliyu. Wannan ita ce ƙudurinsu. Shi yasa da sun yi yabon annabi aka ƙare, sai ka ji an gangaro Tijjani. Da an gama da Tijjani, sai a gangaro Inyasi. Ina labarin Abubakar da Umar? Su babu labarinsu, saboda darajarsu a ƙudurinsu yana ƙasa da darajar Shehu Tijjani ne da Shehu Inyasi. To ya za a yi mu haɗa kai da mai wannan? Mu ba mu yadda akwai wanda ke bayan annabi a daraja sama da Abubakar ba. Ba mu yadda akwai wanda ke bayan Abubakar a daraja sama da Aliyu, Umar da Aliyu da Usmanu ba. Waɗannan su ne asalin waliyan Allah waɗanda suka rayu da manzon Allah. Babu yadda za a yi wani ya zo bayan wuce wasu shekara 1000 a ce kuma an kwashe walitakar ta dawo kansa, su ma suna ƙarƙashinsa. Haka ya faɗi wannan magana, ya ce a lahira yana da muƙamin da ba wani waliyin da yake da shi, ƙarami ne ko babba, sahabi ne ko kuma kowaye. Ya za mu haɗe da mai irin wannan? Ko kuma makare yana nufin ya tuba daga kan waɗannan maganganun ne, ko ya barranta da su, yana son a dawo a haɗa kai a sunnar manzon Allah? Idan haka ne, shikenan, khalas, sai a zo a haɗe a ci gaba da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari mu dan bari haka saboda yanayi na lokaci, amma dai abin da ya sa muka dan haska, mutane su sani ba mu da alaka da su ko ta nesa ko ta kusa, kuma mu ba mu tare da wannan haɗin kai. Ba za mu taɓa haɗin kai da wanda ke kallon shehunnansa sun fasa habban annabi ba, wanda in a tafi a wani gurin ma yana ɗaukar matsayin wato ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa bawa shehunnansa ba. Har yau fa rigima ake da mutanen nan akan fallar Salatul Fati da Alqur'ani da tazarta, wanda ita ma magana tana nan a gaba. Suna ganin Salatul Fatih nan da Shehu Tijjani ya zo da shi fa yana gaba da karanta aladan karanta Alqur'ani so 600,000 ko wata magana makamancin wannan. To ta yaya haɗin kai zai yi da mai irin kallon wannan? Da haka babu laifi a zo a haɗin kai, amma a haɗe a sunnar manzon Allah. Ai Allah ya faɗa a Qur'ani, fa in tanaza'tum fi shay'in, in an samu jayayya a cikin wani abu, Allah cewa ifarudduhu ila Allah war rasul, a mayar da shi gurin Allah da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Da haka ba mu ki ba, idan ana so a zo a haɗin kai, to a zo a haɗu akan Alƙur'ani da sunna, a aje mafarki, a aje ɗariƙu, a aje ƙungiyanci, duk mun yadda a zo a haɗu akan musulunci zalla, kuma a yi aiki da Alƙur'ani da sunna a ƙarƙashin wato ainihin fahimtar magabatanmu na ƙwarai. In an yarda da wannan, babu matsala. Amma bai yiwuwa a ce wai a zo a haɗe kai, a dunkule, a riƙa magana da kalma ɗaya wai da sunan musulunci.
Musuluncin ahlus sunna daban, musuluncin waɗannan 'yan ɗariƙun daban. Sannan fa hatta haɗin kan inda gaske ne, a fara yin shi a tsakaninsu mana, tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan haƙiƙa da 'yan faira. Har kullum 'yan Tijjaniya cewa suke 'yan haƙiƙa ba nasu ba ne, cewa suke 'yan faira ba nasu ba ne. In duniya da gaskiya, ka fara haɗa kan waɗannan mana, masu da'awar shehunansu alloli ne, masu da'awar su ma Allah ne. Shehu ɗan anti a cikin ku yake cewa yake shi Allah ne, yana da yara bauta masa suke yi. Akwai ire-iren su mun zagaya a ƙauyuka, ga sunan ko sallah ba sa yi, alloli ake kiransu. Ku fara yaƙansu, ku fara haɗa kai da su mana inda gaske ne. Ga 'yan haƙiƙa nan za su yi zina, za su sha giya, za su yi abubuwa na daban. Sun ce wannan a zahiri ne muke gani haramun, amma a batsini, a haƙiƙa ba haramun ba ne. Ka fara neman haɗin kansu mana, ku fara gyara matsalolin da ke cikin ku. Sannan fa mun daɗe muna jin Shehu Ɗahiru Bauchi yana cewa ba idan ka shiga ɗariƙar Tijjaniya haramun ne ka ziyarci wani waliyi da ba wani shehi wanda ba ɗariƙar ka yake ba. In yana Ƙadiriya ko wata ɗariƙa, haramun ne ka ziyarce shi. To ku da ba akwai haramcin in kana Tijjaniya ka ziyarci shehun Ƙadiriya, to kuma ina ka ga damar ziyartar shehun nan ahlus sunna har ka nemi haɗin kansu, in ba warware ɗariƙa ka kake so ka yi ba? Mun sha ji in ya ba da ɗariƙa yana wannan bayanin, zai ce daga cikin sharuɗan karɓar Tijjaniya ba a ziyartar wani waliyi wanda ba waliyin Tijjaniya ba. To haka waɗannan matsalolin su ya kamata a zo a fara gyarawa, a fara neman haɗin kai, muga Tijjaniya da Ƙadiriya sun bar bambance bambance sun zama abu guda ɗaya tukuna. To sannan sai a zo a haɗu akan alkitabu wa sunna, to sai a zama abu ɗaya. Amma in ba haka ba, to mu ba mu tare da wannan haɗin kai. Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.